Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na gane dukan mafarki na bai zan wasa ba. Zancen da kayo tunani na bai sauya mun ba. Komai ka faɗa na san ba za ka yi mun wasa ba. Madubin duba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce bayan Abdul ya gama gaya wa Rahama wace ce Hajara. Nan ta yi shiru, jikinta kuma ya yi sanyi. Nan ta faɗa tunani tare da jin tsanar Hajarar. Amma tana fara jin saƙonnin da Abdul yake aika mata, tunanin nata ya dawo jikinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Gaskiya mijinta ya yi missing ɗinta sosai. Sai da suka yi sallar isha sannan suka nufi gidan Momi. Aiko kallo ɗaya Momi ta yi musu ta san suna ɗauke da mafificin farin ciki. Musamman Abdul, kana ganinsa za ka tabbatar yana cikin farin ciki. Washe gari ko Ummakati ta zo suka zauna a ɗakin Momi ita da Rahama. Ta kalli Rahaman ta ce, "Gaskiya maganar ita ce, tunda na dawo daga wankan gida na fara fuskantar wasu canjin halaye daga Amir. Baya dawowa gida a kan lokaci, bai cika cin abinci yadda ya dace ba. Sannan hira tsakanina da shi ta yi ƙaranci, ya daina bani kulawar da ya saba bani. Sannan lokaci-lokaci yana zama cikin tunani. Akwai abin da yake damunsa amma ya kasa gaya min. Kullum cikin bibiyar duk wani motsinsa nake yi idan har ya dawo gida. Rahama, so nake na gane menene yake faruwa, amma na kasa gane komai. Ban tashi gane abin da yake damunsa ba sai a cikin satin nan. Dama ina lura da yadda yake kaffa kaffa da wayarsa. Ko ɗauka na yi ba da niyyar yi masa wani abu a cikin wayar ba, nan za ki ga ya hauni da masifa. Wai baya son a yanzu na dinga ɗaukar masa waya. Rahama, na saka a cikin zuciyata wallahi sai na duba wayar na ga me yake sawa a ciki wanda baya son na ɗauka. Kullum cikin fakonsa nake, amma bana samun nasara. Don a yanzu haka babu abin da yake da kusanci da Amir kamar wayarsa. Shekaran jiya waccan na samu nasarar ɗaukar wayar tasa yana bacci. Nan na dinga bincike a wayar. Na gano yana soyayya ne da wata wai ita Hajara. Rahama, a yanda na fahimci soyayyar tasu ba ƙaramin so suke wa junansu ba. Kamar ma ya fi ƙaunarta akan ƙaunar da yake min. Ashe ita ce damuwarsa. In taƙaice miki, a yanzu haka waya cikin satin nan zai kai sadakinta. Rahama, idan hakan ta kasance hauka zan yi. Ina matuƙar son mijina. Ba na son kishiya. Don Allah Rahama, ki bani shawara. Kin ga ke kaɗai ce da ni a nan. Ummakati ta kai ƙarshen zancen nata da fashewa da kuka. Rahama ita ma da sauran kuka nan hawaye suka zubo mata. Ta kama hannun Ummakatin ta ce, "Bar kuka ‘yar uwata. Na san tunda na iya zama da kishiya, ke ma za ki iya. Kar ki taɓa sawa a ranki ba za a yi miki kishiya ba. Kishiya abokiyar zama ce ga wanda ya fahimce ta. Maganar gaskiya ba zan karyar miki da zuciya wajen gaya miki ƙarya da yaudara ba. Ba zan gaya miki Amir ba zai miki kishiya ba. Ba zan yaudare ki wajen lallashinki kan babu wata sai ke a wajen Amir ba. Tabbas Ummakati, Amir zai ƙara aure. Dan na ji ɗazu su Momi na maganar. A cewar su gobe za su kai sadaki." A firgice Ummakati ta ƙara tsaye da kallonta ga Rahama ta ce, "Na shiga uku. Wallahi ba ƙaramin so nake wa Amir ba. Ina son sa, ba na son ganin sa da kowace mace sai ni." Rahama ta ƙara damƙe hannunta ta ce, "Kar ki bani kunya Ummakati. Kar ki karyar min da zuciya akan farin sanin da na yi miki wajen jajircewa akan komai. Me yasa nake ganin tsoron kishiya a ƙwayar idonki? Me yasa kike jin tsoronta? Me yasa, me yasa Ummakati? Kina son nuna min ke raguwa ce? Kai, amma ban yi tsammanin hakan ba. Duk matar da take jin tsoron kishiya ba ta yarda da kanta ba wallahi. Duk matar da take jin tsoron kishiya ita ɗin banza ce. Kuma duk matar da take jin tsoron kishiya ta fi ba ta wahala a rayuwa. Ta fi mallake mijin nasu nan take. Ta fi yarda da cewa dama ba son uwar gidan tasa yake ba ya aure ta. Bata iya komai ba ne yasa ya aure ta. Duk macen da take jin tsoron kishiya, wallahi Ummakati, Ki gaya mata ita ba mace bace, kawai rako mata ta yi. Shawarar da zan baki kawai ki riƙe Allah, babu wani batun zuwa wajen boka ko malam akan kishiyarki. Kar ki kuskura ki cuce ta ko da wasa, don hakan zai hana ki mallakar mijinki. Duk abin da zaki ki yi shi don Allah. Sannan shawara ta ƙarshe da zan baki ita ce, tunda ke mai shegen kishi ce, kada ki yarda a haɗa muku gida. Ki ce masa ya raba muku. Wannan shine mataki na farko da zaki bi don samun cikakkiyar nutsuwa. Ummakati ta ja numfashi ta ce, na ji dukkan abin da kika ce, kuma insha Allah ba zan nuna wa Amir damuwa ta sosai ba. Sai dai zan ɗan janye masa, tunda na fahimci baya son na san komai. Sannan a gaskiya ko da zan raba mana gida sai na zauna da ita na samu sani akan iya zama da ita. Sannan na ce masa ya raba mana gidan. Rahama ta rungume ta ce, yauwa ‘yar uwata, gaskiya na ji daɗin yadda kika ji magana ta. Sannan duk da haka ki rage damuwa, kin ga sai ramewa kike yi. Wani gani zai yi san ba kya jin daɗin rayuwar auren naki. Don Allah ki saki ranki, kar kishiyarki ta zo ta ganki a haka. Ta ji daɗin hakan ta samu ƙarfin gwiwar yi miki abin da ta ga dama. Goge hawayenta Ummakati ta yi ta ce, zan rage damuwa musamman da na jikin faɗi hakan. Amma na saba da fitinar Amir, ina ga dai ba zan taɓa yin ƙiba yadda nake so ba a rayuwa. Rahama ta ce za ki yi, musamman ma idan kika cire damuwar komai. Aiko da gaske ne washe gari su Dadi suka kai sadakin Hajara budurwar Amir. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba suka ce a sa musu rana a lokacin. To, mahaifan Hajara dama neman kai suke yi da ita, don haka suka sa musu rana nan da wata 3. Su dai su Dadi godiya suka yi suka bar gidan su Hajaran. Sam yarinyar bata kwanta musu a rai ba. Dan sun yi bincike an gaya musu yarinyar ba ta jin magana. Da suka kira Amir suka gaya mai, ce musu yayi, ai da ne ba ta jin maganar, amma yanzu ta kintsu. Shi dai idan Allah kar su hana shawaranta. Jin hakan da suka yi sai suka saka wa abin albarka. Cikin wayo da dabara Amir ya zo yana wa Ummakati maganar, wajen ce mata zai canja mata kayan ɗaki don ya ga duk sun ɗan jeme. Ummakati ta kalli kayan ɗakin nata ta yi murmushi, sannan ta shiga bedroom ɗinta ba tare da ta kula shi ba. Tana zuwa bedroom ɗin ta kira Rahama ta gaya mata abin da ya ce. Rahama ta ce ta yarda kar ta nuna masa ta san komai. Aiko haka Ummakati ta yi. Ta dawo falo ta ce masa ya kamata ya canja mata komai har da kayan kicin da kayan bedroom ɗin nata. Amir ya yi shiru yana hararo kuɗin da zai kashe mata. Can dai da yake yana ƙaunarta ya ce yadda take so haka za a yi. Ginin Abdul ya kammala, komai ya yi yadda ake so. Gida ya haɗu iyakar haɗuwa. Tsayawa magana akan gidan ɓata lokaci ne. Mai sauraro, kai dai gano gidan a idanunka kawai. Gidan zaman mace ɗaya ne, dama fa Abdul ba shi da ra'ayin tara mata. Yau da ya Rahama ta koma sabon gidan nata. Yawancin komai na cikin gidan sababbi ne. Rahama kusan shiɗewa ta yi da ganin ita kaɗai za ta zauna a gidan. Ko da zai mata kishiya sai dai ya je can ya samar mata wani gidan ya sa ta. Gaskiya ta ji daɗin ganin gidan nata ba ɗan kaɗan ba. Gaskiya dole ta ƙara son mijinta don ya yi mata komai a rayuwa. Bayan kowa ya watse an bar ta daga ita sai ɗanta. Dallacin Rahima tana wajen momi wai sai ta yi wayo sosai za a kawo mata ita. Bayan ta gama girki wadata gidan ta yi da turare. Sannan ta shiga wanka ta yi wa ɗanta ma. Ta gyara kanta sosai don shigar ƙananan kaya ta yi. Kallo ɗaya za ka yi wa shigar ka kau da ido. Don Abdul ne kawai yake da haƙƙin tsaida idonsa a kai. Haka ɗanta ma ta saka masa kaya mai tsari. Ta shafe jikin nasa da turaruka masu daɗin ƙamshi sannan suka kwanta. Abdul bai dawo gidan da wuri ba sai can wajen ƙarfe 9 na dare. Gaskiya yana son Rahama sosai, ta san sirrin riƙe miji. Tsaftarta da ƙamshinta suna ƙara masa ƙaunarta. Haka ya dinga bin gidan da kallo kowane lungu da saƙo. Komai ya zauna a mazauninsa. Ko'ina tashin ƙamshi yake yi. Bai bi ta kanta ba sai da ya yi ɓangarensa ya yi wanka ya shirya kansa sannan ya yi ɓangaren nata. Dama tana ankare da shigowarsa don ta ji dawowarsa. Don haka yana shiga bedroom ɗin nata ta wani tashi da gudu ta maƙale shi. Abin ya ba da kala don ya shige Abdul sosai. Farin ciki ya kama shi. Nan suka fara ɓata tunanin juna. Sai da suka gama yi wa juna sannu da zuwa. Rahama ta kama hannunsa suka zauna a gefen gado cikin sanyi da shagwaba ta ce da shi, Sha kallo na, Gaskiya na gode da ka saka ni a cikin wannan gida. Gaskiya ban san da me zan saka maka ba wajen nuna ƙaunar da kake yi a gare ni. Ya sakar mata kiss da cewa, kawai ki ci gaba da sona, ki zama mai yi wa so hidima akan soyayyata. Sannan ki yi ƙoƙarin jan ƙaunata a ranki tafi kusanci da komai a rayuwarki. Wato matata, ina yi miki wani so, wanda duk abin da zan miki ba zan ji komai ba. Fata na ki daure ki ta bani yara masu kamata kuma masu kamar ki. Rahama ta shige jikinsa ta ce, insha Allah mijina, zan yi komai da kace da ni. Ya ce, madalla my baby, yaro na yayi bacci ne? Ta ce, eh, amma cikin dare zai tashi ka ji irin kukan da yake mana. Abdul ya zaro ido ya ce, please, ki bar min wannan fatan. Insha Allahu ba zai tashi ba sai asuba ta yi. Ta ce, za mu gani ai. Yanzu dai tashi mu je mu ci abinci, don nema ban ci ba, kai kawai nake jira. Ya ce, oke, tashi mu je, ni da kaina zan ciyar da ke. Haka suka jero abin gwanin ban sha'awa. Aiko tana cinyarsa yana bata abincin, ita ma tana bashi. Wajen baccinsu rikicewar Abdul ɗin sai da ta yi yawa. Ita dai Rahama godiya ga Allah kawai take yi. A ɓangaren Amir kuwa sai da ya canja wa Ummakati komai. Da ya zo yana kama kaman gaya mata auren nasa, katse shi ta yi da cewa, aure za ka yi Amir? Kishiya kake son ka yi min? Kawai so nake na ji me na rage ka da shi. Amir ya rintse ido ya buɗe ya ce, wallahi babu abin da kika rage ni da shi. Kawai haka kawai na ji raina idan ban auri Hajara ba mutuwa zan yi. Don Allah matata ki yi min kyakkyawar fahimta. Ba na son na fuskanci tashin hankali daga gare ki. Ummakati ta ce, yanzu yaushe ne bikin? Ya ce, yau saura kwana 6. Ga kuɗi na na faɗan kishiya ne. Don Allah, don Annabi, ki kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa canja miki daga yadda kika sanni ba. Murmushin Ummakati ta yi ta karɓi kuɗin. Sannan ta ce, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amma ina da sharaɗi guda ɗaya. Wata 6 zan yi da amaryar taka, ka raba mana gida. Ina da kishi matuƙa, kuma dama an baka damar rabawa matanka gida idan har kana da hali, musamman idan suka ƙi zaman lafiya. Amir ya ce mata baki da matsala da wannan. Aiko kwana 6 na yi aka ɗaura auren Amir da kuma Hajara. Hajara makirar yarinya ce, akan cikar burinta za ta iya yin komai. Budurwar Amir ce a da, suna lalatarsa a wancan lokacin. Amir yana jin daɗin kasancewa da ita, yarinyar ta yi masa ta ko'ina. Wata rana ya fito zai je ofis, kwatsam suka haɗu da juna. Bayan sun gaisa ya yi wucewarsa, ita ma haka. Tun daga lokacin Hajara ta ce ba ta da mijin aure sai Amir. Haka ta dinga yawon bin malamai wai don ta zama matarsa. Aiko ta samu sa'a don mutanen nata suna fara aiki akan Amir ɗin. Ya ji a duniya babu wacce yake so da ƙauna kamar ta. Dama a lokacin Ummakati tana Jos ta je wankan gida. Shikenan Amir ya fara zagayawa wajen Hajara. A haka a haka ta dinga jansa jikinta sosai, tana yi masa girki. Har gidansa take biyo shi tunda Ummakati ba ta nan. Illa dai sosai Hajara ta yi wa zuciyar Amir lokacin da Ummakati ta je wankan gida. Haka soyayya ta yi ƙarfi tsakaninsu har ya furta mata zai aure ta. Gashi yanzu ta zama mata a gare shi. Sarama kam ana tare da Ummakati ana bata baki. Sosai Rahama ta yi nasarar danne kishin Ummakati a wannan rana. Dare ya yi aka kawo amarya sashinta. Can dangin Hajarar suka kawo Ummakatin ita wai amana. Ummakati ta kalle su ta ce, yanzu tsakaninku da Allah ba ku ji kunyar kawo min wannan ƙatotuwar budurwa ku ce wai kun bani amanar ta ba? Ɗaya daga cikin dangin Hajara ta ce, ke ko baiwar Allah dan mun baki amanar ta, muka ga ai haka ake yi. Ummakati ta ce, a'a wallahi, yanzu kai ya waye, ba a karɓar amanar kishiya. Na san wani hali ‘yar taku take da shi, haka kawai ku danƙa min amanar ta. Komai ta je ta aikata ya zama alhakina? A'a, a'a wallahi ba zai yiwu ba. Ku dai ku je ku kai ‘yarku sashenta, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amana ce dai ba zan karɓa ba wallahi. Dan amana wata kaya ce ake haɗawa mutum da ita, ballantana kuma kishiya. Nan take jikinsu ya yi sanyi. Rahama ta harari Ummakati ta ce da su, to Allah ya ba su zaman lafiya, don zaman lafiyan ake nema. Jin abin da Rahama ta ce suka ce mata amin da tashi suka koma sashin Hajaran. Rahama ta kalli Ummakati ta ce, amma ke banza ce wallahi, kin kwafsa. Yanzu ba sai su fara tunanin ko ke muguwa ba ce? Akwai abin da kike aikatawa, shi yasa kika ƙi karɓar amanar tata?
Ummakati ta ce, "Wallahi sai dai su faɗi hakan, amma ba zan taɓa karɓar amanar kishiya ba. Ki kalle ta mana, wata gundumemiya da ita, a ce wani an bani amanar ta. Su je dai can da amanar su." Rahama ta yi shiru, yanzu ne ta fahimci Ummakatin. Gaskiya amana kowace iri kaya ce, ballantana kuma ta kishiya. Haka Abdul da Amir suka zo. Abdul dai bai shiga gidan ba, don ya gaya wa Amir shi dai ba zai shiga kai wa amarya kaza da hannunsa ba. Don shi da gaske baya son Hajara, ya fi son Ummakati. Da ma dai wata ya aura ne, to da zai iya kai mata da kansa. Murmushi Amir ya yi kawai, don dama ya san Hajara da Abdul ba sa jituwa. Abdul ya kira Rahama a waya ya ce ta fito su tafi. Ta ce, "A'a, ba za ka shigo ba ne?" Ya ce mata eh. Haka ta ƙara lallashin Ummakati, ta ɗauki yaronta ta fice tana yi wa Amir sai da safe. Shi ma bin bayanta ya yi don ya kulle gidan. Amma yana dawowa Ummakati ta ƙi buɗe masa ƙofa. Ya yi ƙwanƙwasawar duniya amma ta ƙi buɗewa. Tana jin sa ya yi ɓangaren amaryar. Kuka ya kubce mata. Yau gashi ita mai cika bakin Amir ba zai yi mata kishiya ba, amma gashi ya yi mata. Kuma zai kwana a ɗakinta, ya yi mata dukkan abin da yake mata. Na Ummakati na kuka, mami ‘yarta ma na taya ta. Daga ƙarshe da ta ga kukan ba shi ne mafita ba, sai kawai ta shiga toilet, ta yi wanka, ta yi wa ‘yarta suka bi lafiyar gado, zuciya cike da tunani. Shi ko Abdul Rahama ya kalla yana tuƙin motar tasa ya ce, "Ya na ga jikinki ya yi sanyi, wani abun ne?" Ita ma ta kalle shi ta ce, "Wallahi mijina, Ummakati ta tsaya min a rai, tana da kishi sosai, ina tunanin anya za ta iya yin abin da ya dace kuwa?" Abdul ya taɓe baki ya ce, "Idan ta ji babu daɗi za ta iya, tunda ke kika iya ai kowa ma zai iya. Dama ina son neman wata alfarma a gare ki. Yau na ga wata bebi a wajen ɗauko Hajara da muka yi. Don Allah my dear, ki bar ni na ƙara aure, don bebin ta yi min sosai. Amma fa bata kai ki kyau da tsari ba. Sai dai kin san an ce zuciya da abin da take so." Rahama ta galla mai harara, ta ce, "Zan fa iya ƙona ku kai da ita." Ya ce, "To, idan kika ƙona mu, ki yi rayuwa da wa?" Ta ce, "Ai na haifi mai kama da kai, sannan Anti Zainab ta bani mai kama da kai, sai kawai na rayu da yarana." Abdul ya yi murmushi ya ce, "Magana ta gaskiya a yanzu dai ba ni da ra'ayin zama da mata biyu, amma idan kika saki layi daga sabon da na yi miki, ba makawa za ki ganki da kishiya kwatsam." Ta ce, "Ni fa bana tsoron kishiya. Ai duk matar da take tsoron kishiya haushinta nake ji. Na baka umarni, je ka yo min kishiya. Ina dai zuciyar taka guda ɗaya ce, haka ma ruhinka guda ne. Don haka mu zuba ni da amaryar taka, mu ga wace ce za ta mallaki abubuwan nan guda biyu, wato zuciyar da kuma ruhin naka." Abdul ya ƙara yin murmushi ya ce, "Habawa yarinya, wato don kin ga kin mallaki zuciyar tawa da ruhin nawa shine ya baki damar cika baki ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Zan gyara tunaninki, don sai dai kawai ki ji an ce an ɗaura min aure da wata." Ta ce, "Ni kuma na yi maka alkawarin ba zan nuna maka komai ba, amma kai da kanka za ka san akwai bambanci, har ka fara kawo ƙorafin amaryar taka. Daga ƙarshe, ka ƙara sanin darajata." Daidai nan suka yi fakin ɗin motar a gidan nasu, sai ko ga wayarsa ta ɗauki ƙara. Suka kalli wayar shi da Rahama, babu suna. Yana ɗaga wayar ya ji muryar wata budurwa tana cewa, "Sunana Bilkisu, na ganka ne a wajen ɗaukar amarya Hajara. Don Allah ina so ka zama abokina." Abdul ya kalli Rahama yana cewa, "Ban ji me kika ce ba." Ya faɗi hakan da kara ma Rahama wayar tasa a kunnenta. Nan ko budurwa mai suna Bilkisu ta ƙara maimaita kalaman nata. Gaban Rahama ne ya tsinke ya faɗi, nan take tashin hankali ya bayyana a fuskar ta ƙarara. Cikin sanyi ta ce da ita, "To ki yi haƙuri, mijina baya abota da mata, da fatan kin fahimta." Bilkisu na jin muryar Rahama jikinta ya yi sanyi, haka kuma kunya ta kama ta. Abdul ya bai da wayar tasa kunnensa ya ce, "Ki yi haƙuri Bilkisu, bana abota da mata, don ƙawata ɗaya ce, ita ce matata." Bilkisu na jin haka ta kashe wayar. Daidai nan Rahama ta fita daga motar. Abdul ya yi murmushi don ganin yana kiranta amma ta ƙi kula shi. A can bedroom ya cin mata tana kwantar da Abba. Fuskar nan ta yi kicin kicin da ita. Ya ce, "A mara jin tsoron kishi ya ce take fushi da mijinta haka don kawai budurwa ta kira shi, ta ce tana son abota da shi." Rahama ta kalle shi sannan ta yi saurin ɗauke fushin da ke fuskar tata.
Za ta yi magana ya yi saurin katse ta wajen ci gaba da cewa, "Kar ki gaya min ƙarya, ni na san har ƙarshen rayuwarki ba za ki taɓa iya ɓoye kishinki a kaina ba. Ko da za ki yi hakan na ɗan wani lokaci ne." Ya kai ƙarshen zancen nasa da jawo ta jikinsa, ya ci gaba da cewa, "A ra'ayin kaina dai ba zan yi miki kishiya ba, my baby, don ba kya kyau da ita kwata-kwata. Don haka sakar min fuskar na ji daɗi, fushinki yana damun zuciyata." Ƙara rungume shi Rahama ta yi, ta ce, "Na bar cika baki, my dear. A yanzu na gane ko da ba na jin tsoron kishiya, kishinka wani halitta ne a cikin jikina." Ya yi murmushi da cewa a ransa, soyayya tana da daɗi. A ɓangaren Amir, dama ya san Hajara ba wata cikakkiyar budurwa ba ce. Ya dai ji daɗin amaryar tasa, amma Ummakati kan kacce a gunsa. Hakan ya sa asuba na yi ya ƙara yin sashin Ummakatin. Bugun ƙofar tasa ce ta sa ta tashi, tana jin tsaki, haka ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Yana ganin ta ya rungume ta, yana gaya mata kalamai masu daɗi, wai ya yi missing ɗinta. Ita dai shiru ta yi masa, a haka dai ya barta ya je masallaci. Ita ko ta shiga tunanin gaskiya mijin nata na son ta, don ta hango ƙaunar tata a ƙwayar idanunsa a yanzu. Ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah. Sosai fa Ummakati ta danne zuciyarta ta dinga haɗa musu breakfast har na tsawon kwana 7. A hakan ta gane Amir ɗin baya wani ji da amaryar tasa, don irin wannan ɗokin ko kaɗan bai nuna mata ba. Hajara ko tsaf ta fahimci Amir yana ƙaunar Ummakati sosai, kuma ta yi alƙawarin sai ta datse wannan ƙaunar da yake mata. Hankalin Ummakati ya ɗan kwanta ganin Hajara ba wata kishiyar a yi kishi da ita ba ce. Don Ummakatin ta fi Hajaran kyau da kuma tsarin halitta. Bata san abin ba daga nan yake ba. A lura irin ta Hajara ta gane Ummakati ba ta da tsafta sosai. Irin dai kadaran kada handin nan ne. Sannan bata cika ba wa Amir ɗin kulawa sosai ba. Irin ta mai da kanta baiwa a gare shi, sam ba ta yi masa hakan. Da ke girkin nasa a haɗe yake, hakan ya sa Hajara ganewa Ummakati bata wani iya girki ba. Hajara da ta gama lura da waɗannan abubuwa, sai ta mai da kanta mai tsafta fiye da Ummakatin. Dama ta ɗan iya girkinta don ta fi Ummakatin, sai ta ƙara lura sosai wajen son ta ga tafi yadda take a iyawan. Daga ƙarshe sai da ta mai da Amir kamar wani sarki, kan ya ce ta yi kaza sai ta yi masa. Ko kaɗan ba za ka taɓa haɗa biyayyar da Hajara take wa Amir da wacce Ummakatin take masa ba. A yanzu Hajara ta shagwaɓa Amir sosai da salanta. Duk ran girkinta sai Amir ya zage ya ci abincin son ransa. Ranar girkin Ummakati kuwa sai ya ci ɗan kaɗan. Ya yarda yanzu ya san daɗi, ashe a baya kawai yana iya cin abincin Ummakatin ne? Haka duk ranar girkin Hajara sai ya dawo gida da wuri kuma baya fita ofis da wuri. Alama dai ta nuna wa Ummakati Amir yana yin Hajara a yanzu. Kuma idan tafiya ta yi tafiya a hakan za ta zama banza a gidan. Tunda ta yi masa magana ita ma ya dinga dawo mata gida a kan lokaci, amma bai daina ba. Sannan ta yi masa magana akan ita ma ya dinga cin abincin nata da yawa kamar yadda yake cin na Hajara, nan ma bai ji ba. Don yadda ya saba ci kaɗan haka ya ci gaba da cin kaɗan ɗin. A yanzu jin daɗin Amir ɗaya ne wanda yake samu a gun Ummakati shine ta fi Hajara ƙwarewa a harkar auratayya. Kwata-kwata ma babu haɗi. Wannan yasa yake daurewa yake bawa kowace haƙƙinta a cikinsu. Ya sani dai dole hankalinsa ya fi karkata gun Hajara a yanzu, tunda ya gane ta fi Ummakati iya girki kuma ta fi ta tsafta. Amma har a zuciyarsa shi dai ya fi ƙaunar Ummakati akan Hajara, don yana ganin Hajara a matsayin watsatsiyar mace tunda a harkar bariki suka haɗu. Haka kawai ya ji Ummakati ta fi kwanta masa a rai fiye da Hajaran. Amma duk da haka shi dai ba zai iya da zuciyarsa ba. Ya san dole tafi karkata a gun wacce tafi kyautata masa a cikinsu. Yanzu ya gane abubuwa da dama, ya gane wani abun baka gane shi sai kana da mata biyu. Banda haka shi a zuciyarsa bai taɓa ganin ƙazantar Ummakati ba sai yanzu da ya ga tsaftar Hajara. Sannan bai taɓa lura Ummakati ba ta iya girki ba sai da ya ji girkin Hajara. Ya yarda mata biyu suna da amfani a gun ɗa namiji sosai. Duk da wannan hankalin Hajara ya ƙi kwanciya. Ita fa burinta ta zama sarauniya a gidanta, ta zama ita ce mai faɗa a ji a gidan. Sam ba ta jin daɗin ganin ƙaunar da Amir yake wa Ummakati. Ta fi so ta ga ya tsane ta, ya ɗaukaka darajarta fiye da ta Ummakatin. Tana so ya ga yana kyarar Ummakatin kamar karya, sannan ya daina ƙaunar ‘yarta. Sam ba ta jin daɗin yadda yake ba wa kowace haƙƙinta a cikinsu.
Burinta kawai ya dinga ji da ita, ta zama tauraruwarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.